Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkanin ibadunmu. ‘Yan uwa masu albarka na wannan kafa mai albarka ta TikTok. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne shugaban wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisam. ‘Yan uwa masu albarka, a yi sharing, a yi liking, a yi DM ga masu neman ƙarin bayani ko shawarwari ko tambaya ko kuma neman magani. Kamar yadda al'adar shirin ta saba ko muka saba gabatarwa, a daidai wannan lokaci za mu magana akan abin da ya shafi ciwon ƙashi ko kuma ciwon jijiyoyi, ko ƙashi ko jijiyoyi. Kun san jijiya ita ma tana tata matsalar. To ‘yan uwa masu albarka, abubuwan da za a nema abubuwa guda uku ne rak. Za a sami ruwan lemon tsami. Idan aka samu ruwan lemon tsami, kowa ya riga ya san shi, sai a haɗa da garin alimon. Kowa ya san alimon wanda ake kaɗa ruwa mai datti ya kwanta, dattin ya kwanta, mai kyan ya taso. Sai a samu man habbatus sauda, za a haɗa su gu ɗaya sai a kwaɓa. Idan aka kwaɓa sai a riƙa shafawa kamar sau biyu a rana, da safe idan mutum ya yi wanka ya shafa, ko in an yi wa yaro wanka ya shafa, sai kuma da daddare idan za a kwanta a shafa. In Allah ya yarda za a samu lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, a yi wa iyayenmu addu'a, Allah ya gafarta musu, da mu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. ‘Yan uwa, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi maganin ulcer, basir, typhoid da malaria, asma, sanyi, komi ƙarfin sanyi da izinin Allah. Kansa ita ce jeji ko sabara ko asma, hawan jini, ciwon shuga, hepatitis B, ƙara ƙiba, rage ƙiba, matsalolin shafar shaiɗanu, karya sihiri, sammu, su kambun baka, dukkan muna haɗa waɗannan magunguna. Kuma magungunan da muke muku bayani, kowanne da ku gani akwai na ruwa, akwai na gari, akwai na ruwa, akwai na gari, akwai na zuma. Kowanne kun ga yanzu kamar wannan na sanyi ne, na ruwa ne, na ulcer ma haka yake, typhoid da malaria ma haka yake. Duka magungunan nan kuma muna ba da sari kuma duk inda mutum yake. Abin da ya sa waje kowane bidiyo muna bayani akan sari saboda mu sauke nauyi. Saboda da yawa mutane sun yi amfani da ɗaiɗaikun magungunan mu, alhamdulillah sun samu abin da ake so. To wani yana sha'awar fara harkar ko kuma yana yi ko kuma a'a yana sha'awa kuma wani ɗan uwansa to ya tambaye shi kuma ya masa, ya kwaɗaita masa wannan magunguna namu. Suna tambaya, "Malam, kuna ba da sarin magungunan da kuke haɗawa?" Eh, muna bada. Don gaskiya magungunan irin wannan haɗaɗɗen magungunan gaskiya ba ma siyowa ma a kasuwa, mu muke haɗa kanmu, ko in ce ni nake haɗawa da kaina. Kuma muna location ɗinmu, muna nan kasuwar Tarauni, Block 4C and 3, Rahama Dubai Shopping Complex, muna cikin jihar Kano. Kuma duk inda mutum yake za mu tura masa saƙon magungunan mu, kuma insha Allah saƙon zai je cikin aminci. Sannan kuma muna da wato wasu suna, ‘yan uwa suna tambaya, afuwan da Allah, suna tambaya, "Malam, kuna da branch ne?" Da sauransu. Gaskiya ba mu da shi. Kun san yanayi na rayuwa, ba ko ina mutum zai ƙoƙari ya gaggauta tura dukiya, saboda mutane da yawa amana ta yi ƙaranci. Ba wai masu kuɗin ba ne ko masu hali ne babu ba, face kawai wanda za a taimaka ne babu. Mutum za ka janyo shi jiki, za ka taimake shi, ka taimaki rayuwarsa, amma kuma a ƙarshe sai ya ha'ince ka. Da haka wasu abubuwan in an maka ɗaya biyu ba lallai ba ne ka bari a ƙara maka na uku. Shi yasa gaskiya ba mu da branch. Sai dai idan mutum yana buƙata, in sari yake buƙata, duk abin da muka muku bidiyo ko kuma muka muku bayani a baki, muna da shi, kuma ko guda nawa mutum yake buƙata za a bashi akan sari. Sannan kuma muna ci gaba da tallata muku wannan mashahurin maganin namu da muka masa laƙabi da Special Masturbation Cleanser Basket. Yau ‘yan uwa masu albarka, wannan shine set ɗin, kun gan shi? Kun gan shi? Wannan na ruwa ne. Kun gane? Ga shi Special Masturbation Cleanser, ga kofin da za a riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya dare. Wannan kuma na wanda shafawa ne sakamakon wannan matsalar jijiyoyin da suka wato suka haddasa ƙanƙancewa fatar azzakarin mutum ta samu matsala da wannan jijiyoyin da suka cika.
Wannan shine mayuka ne wajen kala 30 da wani abu muka haɗa, zuwa 40 da wani abu zan ce, muka samar da wannan magani. Wannan kuma yaji ne, kun gane, gashi nan a ƙulle, ana cin sa da nama, kifi. Wannan kuma zuma ce da wani yana sa masa rama, to zai yi amfani da ita akan abin da ya shafi wannan ramar, insha Allahu ta'ala. Akwai gari, akwai zuma. To garin gaskiya ya ma ƙare, amma abin da ya sa muka samar da wannan zumar, sakamakon wasu ba sa, saboda garin yana da tsirfa, domin sai za a dama shi kamar yadda ake dama koko. Za a ɗibi cokali ɗaya ne a dama shi da ruwan sanyi, a kawo tafasasshen ruwan zafi a zuba, a sa madara. Kun ga wani, musamman maza, wani ba zai tsaya ɓata lokaci ba. To wannan zuma ce muka samar akan wannan, maimakon wancan sai a ba mutum wannan. Kuma wanda yake so shi ma zaɓi dai aka ba mutum. Sannan kuma akwai ta ƙwaƙwalwa, mantuwa, depression, ita ma zuma ce muka samar akan wannan matsala. Mun fahimta ko? Ban ɗauko ta ba amma tana can. Na dai maku bayani gaskiya, tana nesa, tana store ne, ban ɗauko ta ba. Da haka ita ma da ita, kun ga wannan ɗaya. Wannan kuma abin da ya shafi duk wani sanyi da istimna'i ke haddasa mutum, ga nan wannan step 4. Yadda tsarin yake, bari ma in nuna muku step step ɗin. Wannan step 1 ne na jarkan nan, step 1. Kun gan shi? Wannan honey ɗin step 2 ne. Wannan step 3 foda ce, kafin a ci abinci ake sha. Wannan step 4 ita ma foda ce, kafin a ci abinci ake sha. Wannan step 5, sai wannan kuma zumar ta depression, ƙwaƙwalwa da sauransu, step 6. Wannan step 7 wanda ake shafawa. Wannan kuma step 8, wannan yajin. Wayannan 'yan uwa masu albarka, abin da ya shafi wato istimna'i kenan. Amma 'yan uwa masu albarka, idan mutum ƙodarsa ta samu matsala ko yana yawan buga zuciya, mun fahimta, ko shaiɗanu sun riga sun shige shi, to shi kuma bayan mun bashi wannan magungunan na wanda duk wanda yake aikata istimna'i wannan muke bashi. Amma idan yana da wasu matsaloli da suka shafi, a'a, istimna'in ya kai ma har aljana ta shige shi, ta shige shi, jinna ashiƙa, to akwai magungunan da muke ƙara masa akan wa'innan, cajin ɗinsa daban yake. Akwai wanda kuma mace ce aljani ya aure ta, ita ma akwai wanda muke bata. Sannan kuma akwai wanda ya haddasa masa kansar azzakari, shi ma akwai wanda muke ƙara masa akan wannan. Akwai wacce ita kuma gabanta ya buɗe, ita ma akwai wanda muke bata mu ƙara mata da wannan. Akwai wanda shi kuma ya riga ya sa masa abin da ya shafi, ya feso masa da ƙuraje a jikinsa, shi ma bayan mun bashi wannan set ɗin na basket ɗin nan, to za mu ƙara masa wasu a kai. 'Yan uwa masu albarka, wannan su ne magungunan. Kun gan su? Kun gani? Kun ga nan guda nawa? Guda biyar. Akwai zumar da muka ba mu nuna muku ba ta ƙwaƙwalwa guda shida, yawan mantuwa, sauran fushi da sauransu duk yana yi. An tashi lafiya? Sai wannan na menene? Na ƙiba, ko mata ko maza duk za su yi amfani da ita. Akan wannan matsalar muka haɗa wannan. Sai wannan yaji ne ake cin sa. Wa'innan 'yan uwa masu albarka su ne a taƙaice magungunan da suka shafi masturbation killer. Sau da yawa suna cewa, to malam, ai baka nuna su da sauransu. To alhamdulillah, gashi an nuna. Da haka duk wanda yake buƙata ya mana DM, ya mana bayani. Abin da ya sa wasu na cewa, malam, ba kwa ba da sari, ana yawan tambayar mu, kuma muna harkar Islamic, kuma magungunan Islamic ɗin na istimna'in nan gaskiya mun ka karɓa baya wa mutane. Amma kuma alhamdulillahi wani shi karan kansa ya yi amfani da magani ya ji daɗi.
To abin da yasa ba ma son ba da sari, sakamakon ba mu san ya za a yi ba da sarin ba ne. Ba da ba wai shine matsalar ba, a'a, ya za a yi a san me ke damun mutum. Tunda kun ji na karkasa muku matsalar masu wannan istimna'i. Yan uwa masu albarka, a dai DM. Wanda kuma yake buƙatar ma sarin, shi ma akwai yadda za a yi mu gaya masa abubuwan da tambayoyin da zai kamata yi wa mutum, a san me ya kamata a bashi akan matsalarsa. Allah ya sa mu dace. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel ko a wannan kafa ta TikTok, kuma shugaban wannan wato cibiya mai albarka, Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.